وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 5 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1447, 28 ga watan 8, 2025. Za mu ci gaba da karatunmu na Maqamatul Hariri, wanda za mu tashi maƙama ta nawa ce? Ta 20 da nawa? Maƙama ta 24. An gama shi'iriya? An gama ta? Ba ce ba gama ba. Al-maqamatu rabi'atu wal 20 har muka magana sama Awal ko? Al-maqamatu rabi'a wal 20 al-qati'iyya. Al-qati'iyya, qati'a wata unguwa ce a cikin Bagadaza, wanda ya jingina wannan muqama zuwa ga ita wannan unguwa, shine ake kiranta da wannan suna. Akal Harith ibn Hammam qala ashartu bi qati'atir rabi, na yi zamantakewa, mu'ashara ko, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Al mu'ashara shine ka zauna da mutum zaman lafiya, shi yasa ake kira al ishra, zamantakewa mai kyau shine ishra. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. To ashartu, ina wanda ya mu'asharan da su? Fitiyatan yana can gaba. Fitiyatan shine ashartu fi'lun wa fa'il, fitiyatan maf'ulun bihi. Ashartu, na yi zamantakewa da fitiyatan, wasu matasa, wujuhuhum, fuskokinsu, ablaju, su ne mafi haske, min anwarihi, daga hasken ibanin rabi da yake cewa bi qati'atir rabi a can, qati'atir rabi fi ibanin rabi, a lokacin kaka, a lokacin kaka, lokacin damuna, arrabi kenan, shine rabi'ul awwal, rabi'ul Thani, watan cin gajiya, cin kaka, watan alheri. To shine ake kiran wannan ibanin rabi. A lokacin kaka ko lokacin damuna na zauna da fitiyatan wasu matasa. To zai faɗi su waye matasan, tunda na kira ce, jumla da za ta zo ba'da na kira sifa ce, wa ba'dal ma'arif ahwal. Al jumla ba'da na kira sifa, wa ba'dal ma'arif ahwal. To yanzu tunda fitiyatin na kira ne, jumla da zai kawo a gaba duka siffofin waɗannan fitiya ɗin ne. Sai ce wujuhuhum, fuskokin waɗannan matasa, ablaju, su ne mafi haske, min anwarihi, daga hasken arrabi, sun fi hasken damuna. Min anwarihi, daga anwarihi shine wato furannin damuna. Jam'u naur ne nan, ba jam'u anwar ba ne, jam'u naur. Su ne mafi haske daga furannin damuna. An gane? Akwai nuru, akwai nauru ko? Nauru shine bil fathi, yana nufin fure. Nuru kuma yana nufin haske. To ya ce ablaj su ne mafi haske min anwarihi, daga wato furannin damuna. Tunda damuna ai furanninta sukan fito da kyau. Wa akhlaquhum, kuma halayensu, abhaju, su ne mafi ƙayatarwa, min azharihi, daga furanninsa. Wa alfazuhum, lafazinsu kuma sun buɗe baki suna magana, araqu, shine mafi taushi, min nasimi, daga iskar asharihi, asubasa. Nasimar saba ja'ar birayyar karamfuli ko inji me, inji Imra'ul Qais. To nasim shine a wato irin iskar nan ta asuba mai tasowa cikin daɗi, wanda zaka ji ta da daɗi. Fajitalaitu, sai na gani, minhum, daga gare su, ma yuzri, abin da zai wulakantar, alar rabi'i zahir, akan rabi, wato kaka, az-zahir, wanda yake mai haske. Wa guni kuma yana wadatarwa, arrannatil mazahiri, daga ƙaran nan ta molo. In ana kaɗa molo ko ana kaɗa garaya ko ana kaɗa kurtigi, to wannan ƙarar, wato furannin suna kaɗawa, to daɗin kaɗawar da furannin suke yi ya fi a kaɗa maka molo. Wakunna, to da muka haɗu da su, su 12 ne hadda ni. Wakunna, mun kasance, ta ƙasamna, Mun yi alƙawari, mun yi wa rantsuwa, mun yi alƙawari da rantsuwa wa juna. Iz taqasamu ne can? Eh, ka taqasamu billahi lanubayyitannahu. Taqasamu shine ku haɗu ku kulla sharri ko ku kulla alheri, kowa ya rantse a haɗu akan ba za a saba abu ɗaya ba, shi ake kira taqasamu. An yi rantsuwa, an yi yarjejeniya, an kulla wani abu. Sai ce to taqasamna, mun yarjejeniya ala hibzil widadi, cewa za a kiyaye soyayya, kada wani ya saba harkar soyayya, a yi soyayya a zauna lafiya kenan. Wa hadarul istibdadi, kuma sannan aka haramta istibdad, mutum ya koma gefe da ra'ayinsa shi kadai. Mustabid ai shine wanda yake cin gashin kansa, ba ruwansa da kowa, dan kama karya kenan, shine al-mustabid. In aka ce haza rajulun mustabid ko ra'isun mustabid, ma'ana wanda yake baya shawara da kowa, komai shi kadai yake abinsa, san kai. To kada a yi san kai. An kiyaye waɗannan, an haramta san kai kuma a kiyaye soyayya. Wa Allah ya tafarrada ahaduna biltizazin, kuma kada ɗayan mu ya keɓanta da jin daɗi. Duk wani abin da za a ji daɗi to ka kawo a yi tare. Wala yasta'thira walau bi razazin, kuma ɗaya ba zai fifita kansa a kanmu ba ko da da yayyafan ruwa ne ko ɗan kurɓin ruwa ne, to in ka samu za ka kawo cikin ‘yan uwa a ci tare. Wannan su ne alƙawarin da aka kawo. Ku ai tafiya inda aka yi haka za ta yi kyau. Na farko me aka haramta? Na farko a kiyaye hibzul widadi, a riƙe soyayya, a kiyaye soyayya. Na biyu, wa hazarul istibdadi, kada wani ya nuna san kai ko wala tafarrad aduna bil tizazin, kada wani ya keɓanta da jin daɗi shi kaɗai. Wala yasta'sira walau bi razazin, kada ya fifita kansa, wa yusiruna ala anfusihim, kada ya fifita kansa walau bi razazin, ko da da yayyafa ruwa ne. In dai ka samu ka zo cin yan uwa a raba tare, a ci tare. Waɗannan abubuwan guda huɗu da za a kiyaye su ko yanzu an zauna lafiya. Fa ma'ana muka haɗu fi yaumin, a cikin wata rana, sama dajunuhu, wanda samansa wato ta yi girgije, girgije ya rufe sama, kaga gari zai kyau. Wana ma husnuhu, cansa kuma ya ƙaru. Sama dajunuhu wana ma husnuhu, girgije ya rufe saman, sannan kuma ƙasan ya yi kyau. Tunda garin in sama ta rana ta rufe, girgije ya rufe rana, sai ga gari ya yi kyau. Wa hakama bilis ibahi muzunuhu, muzunuhu kuma girgijensa, hakama ya yi hukunci bilis ibahi da zubar safiya, da sassafe kuma an yi ruwa. In an yi ruwa da safe to za ka ga gari kuma har wajen azahar da wuya ka ga rana ta buɗe gaba ɗaya, gari zai yi sha ya kyau. To shi da al-istiba shine irin kalaci ko irin sha da sassafe, ma'ana girgije ya shayar da mu ruwan sassafe, an yi ruwan safiya. Wannan jijjifa ake kiransa ko jijjifi, jijjifi shine a yi ruwa kaɗan kaɗan ya dinga zuba ba da yawa ba, ya jiƙa gari, gari ya kyau. Ala an naltahiya, muka ce bari mu ɗan shagala, bil khuruji, mu fita, ila ba'dil muruji, zuwa ga shashin wasu gonaki inda yake gurin tsatse, inda za a je a ga abin mamaki. Linusarrihan nawadira, da mu je mu wasa idanuwanmu, mu je mu buɗe idanu, ake cewa yawon buɗe ido, to mu je mu buɗe idanmu. Fir riyadin nawadir, a cikin dausayi annawadir mai haske. Wujuhum yawma izin nadira ila rabbiha nadira. Wa nasqula, kuma mu washe alkhawatira tunaninmu, bi shaymil mawatir, ta hanyar kallon ruwa na zuba. Mu je mu washe tunaninmu mu ga ruwa na zuba. Dama tura suna cewa kallon guri mai bishiyoyi koraye da kuma kallon furanni suna kala-kala yana ƙara ƙarfin ido kuma yana sa farin ciki. Shi za ka ga ko ina suke sai sun fitar da gadin inda za a dinga zama ana in abin duniya ya maka yawa, inda su ba hasbunallahu ba inna lillahi ba la hawla wala quwwata illa billah. Wannan zaka je ka zauna kai tagumi kana kallon sararin samaniya, sai wannan kallon da kake yi na abu mai kyau sai ya washe maka tunani, ya tafi maka da bakin ciki. To shine ya ce za mu je mu yi wannan. Ya yaba wa gurin da za su je da abubuwa uku. Na farko ya ce annal tahiya ko mu je mu wasa mu shagala bil khuruji da fita ila ba'dil muruji zuwa ga shashin wato gonaki. Linusarrihan nawadira, domin mu je mu wase mu buɗe idanu fin riyadin nawadir a cikin dausayoyi masu haske. Wa nasqula, Asalin saƙalu washi kenan da ake da wuka, a wasa wuka. Mu je mu koda wukan mu, koda tunaninmu, alkhawatira tunaninmu, bishaymil mawatiri, daga matsari ne, ta hanyar kallon girgije mai zubo da ruwa. Fa barazana, sai muka fito, wa nahnu kashuhuri iddatan, yawan mu ya kai yawan watanni. Su nawa ne kenan? Su 12. Wa kanada ma na yi jazimata mawaddata, muka zama kuma kama abokan shan jazima a wajen soyayya. Jazima wani mutum ne aka yi shi Balarabe a zamanin jahiliya. Shi bai haihu ba, amma yassa ko kanwarsa ta ko yar uwar mahaifinsa ta haifi ɗa, sai ya ce ta bashi ɗan ya riƙe mata. Sai zama ɗan riƙo, wata rana zaka ga ana son sa fiye ma da ɗan gida. Saboda haka sai ya zama wannan yaron yana cikin yaran da shi Juzaima yake ƙauna. To sai aka ce wai aljanu sun ɗauke shi. Yaron ya ɓata, aka yi ta neman sa sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ba a same shi ba. Har ya alƙawari cewa duk wanda ya gano masa wannan ɗan, to duk abin da yake so shi kuma a rayuwarsa wanda zai iya zai bashi. To sai su waɗannan mutane guda biyu waɗanda suke zai faɗi sunansu a gaba, sai suka tsinci yaron a daji, sai suka kawo masa shi. Da suka kawo masa yaron, sai ce, to ku me kuke so? Tun da dama na ce duk wanda ya tsinto min yaron nan zan ba shi abin da yake so. Suka ce mu kawai abin da muke so mu zama abokan shan giyarka, mu zama abokanka. To ya ce ya yadda. To shekararsa 40 ana wannan abotan ba taɓa ɓatawa ba. Shekara 40 kullum suna majalisarsa. Tunda dama akwai shan shayi, akwai majalisar shan shayi, akwai majalisar shan giya. Tunda dama zamanin jahiliya ba ma shayi, giya ake sha. To sai suka zama abokan shan giyarsa. Shekararsa 40 ba wanda ya taɓa wani musu. To shine Laraba suke ba da misali da su. Idan kuka yi doguwar tafiya da mutum ku saba ba, sai a ce kana da manai jazima mawaddata, kun zama kamar abokan jazima wajen soyayya. Ai ko kaga ai an yi ƙoƙari a ce an shekara 40 kuma gurin buguwa ne. Kaga nan da nan giya za ta sa wani ya maru wani ko ya daki wani ko ya kai wani hari, amma ba su taɓa yi ba ko sau ɗaya. To shi da ake ba da misali da su. Mawaddata a wajen ƙauna. Ila hadiqatin, muka tafi wata gona, ittakhazat zukhrufaha wa zayyanat, ta riƙi ƙawarta kuma ta yi kwalliya, ma'ana furanni sun fito ko ta ina. Wannan iktibasi ne. Wa tanawwa'at azahiruha, sannan furanninta sun yi kala kala, wata lawwanat, kuma sun zama masu launi daban-daban. Wa ma'anar kumaitu shamus, kuma ga mu tare da giya tsimamma, tsimammiyar giya. Wasuqatu shumus, ga ko masu shayar da giya su ko farare kamar rana. Washadi, ga kuma mawaƙi, allazi yudribu sami a wilhihi, wanda yake faranta ran mai saurare kuma yake shagalar da shi. Lalata ta haɗu, baɗala ta haɗu. Wa ya ƙari, kuma yake ba da gara kulla sam'in, dukkan ji, ma yashtahihi, abin da yake sha'awa. Irin waƙar da kake so ita zai maka. Da kun ga ai shagala ta zo. Na farko an je da safe an yi ruwa, ka suranta abin a ranka. Da safe an yi ruwa, gari ya yi daɗi, sannan gashi ana ɗan yayyafi kaɗan kaɗan, ba caɓi. Sannan kuma gashi an fita wajen gona, gona kuma an kai ce wazayyana wata lawwana wazdaharat, guri yayi kyau. Sannan kuma aka taho da tsimammiyar giya aka aji. Sannan kuma ga kuma ba faɗa a tsakani. Sannan kuma aka ɗauko mai mawaƙi ya zo da kayan waƙarsa. Na'am, a sha a bugu, a kiɗa, a yi waƙa, a tsinki ‘ya'yan itace a ci. Kaga duniya ta zo, me ake kiranta, shagala ta samu. Dalilan shagala duk sun haɗu. To shi ne yake siffanta yanayin a haka. To sannan ya ce kuma ga asuqatu shumus, su kansu masu shayarwa farare, ‘yan mata aka samu farare kan sun yi kama da rana. Washadi, mai waƙa kuma ribu sami a wayulhihi, wanda yake faranta ran mai saurare kuma yake shagalar da shi. Wa ya ƙari kuma ta a ƙasar kira ƙiza asali ai bako ake wa ita.
To shi kuma yana maka gara, amma kulla sam'in, dukkan ji, ma yashtahihi, abin da yake so zai bawa ji, duk abin da kake so zai maka waƙa. Falan maduma annabinal julus, bayan zama ya nutsu da mu, an nutsu, wa darat alainal ku'usu, sannan ga kofunan giya suna zagayawa a kanmu. Wa gala alaina zimnu zimnu, sai ga wani sadauki ya faɗo cikinmu, alaihi imru, yana sanye da tsummokarai, atmar, mun yi shi a baya. Fada jahamnahu, sai muka ɗaure masa fuska, tajahumar gidi shiba, yadda 'yan mata suke ɗaure ma tsoho fuska. In aka ce tsoho ya je zance wajen budurwa, an ta fito ya take yi? To shine ya ce mu ma da ana cikin wannan shagala, ana jin wannan daɗi, kawai sai ga wani tsoho ya faɗo mana da tsummokarai. Yace duk sai muka ɗaure fuska yadda 'yan mata ke ɗaure fuska idan tsoho ya zo zance. Gida 'yan mata kenan, shi ba kuma tsoho. Kar maka Allah ba kuɗi gare ka ba. Idza shaba ra'sul mar'i aw qalla maluhu wa laysa lahu min wuddihinna nasibu. Dina sara'il mar'aisa alimnahu wa sharha shabab indahunna ajibu. Wai idan tsoho ya zo da kuɗi, saurayi ya zo da ƙuruciya, sai a raba kan hankalin budurwa. Ta ɗau tsoho mai kuɗi ko ta ɗau saurayi mara kuɗi. Samartaka wannan yana burge ta, kuɗin wannan ya burge ta. Sai a raba mata hankali. Ta bar kuɗi, ta bi samarta ba ko kwabo. Shine Imru'ul Qaisi tun a zamanin jahiliya sama da shekara 2000 ya faɗi wannan abin, kuma har yau yana aiki. Fa in tas'aluni bin nisa'i fa innani alimun bi adwa'in nisa'i dabibu. Idza shaba ra'sul mar'i aw qalla maluhu wa laysa lahu min wuddihinna nasibu. Yurina mar'i haythu mali haythu alimnahu wa sharha shababi indahunna ajibu. Suna son kuɗi, ya ce, amma kuma ƙuruciya tana burge su. Idza shaba ra'sul mar'i aw qalla maluhu wa laysa lahu min wuddihinna nasibu. To shine ya ce sai wani tsoho ya faɗo mana, wato abin nan, wani jarumi ya faɗo mana, wani sadauki ya faɗo mana, amma yana sanye da tsummokarai. Fata jahamnahu, sai muka ɗaure masa fuska irin tajahumal gidi ashiba, yadda budurwa take ɗaure ma wato tsoho da ya zo zance fuska. Wa wajadna safwa yaumina, sai muka wayi tataccen daɗin ranar mu kadishi ba an cuɗanya shi da ya ɓata mana rai. Duk abin da zai ɓata rai a gurin babu sai wannan zuwan tsohon. Ga gari yayi kyau, ga abin sha, ga mawaƙa, ga makaɗa, ga shi an alkawari cewa ba za a saba juna ba, sai kawai wani tsoho ya faɗo mana, kawai ya ɓata mana jin daɗi. Illa annahu sallama taslima ulil nuha ulil fahmi, sai dai yayi mana sallama irin sallaman nan ta masu fahimta. Assalamu alaikum, sannunku sannunku, ya jama'a, ya gari, ya holewa, ya baɗala, ya kaza. Wajalasa, sai ya zauna, ya fuddu, yana buɗe lata'iman nasari, wato almiski na natharu wan nazam. Kamar ka ce buɗe bakin kwalba yana fefesa turare, to sai ya siffanta bakinsa da ya buɗe da kwalbar turare, abin da ke fitarwa kuma natharu ne da nazamu. Ma'ana ya waƙa ya yi zube, ya waƙa ya yi zube, yana jan hankalinmu kamar shi ma ya iya. Amma wa nahanu nan zauyi, mu kuma muna yankwanewa minin bisaɗihi, in ya motsa mu sai, in ya buɗa mu sai mu tsuke, in ya magana sai mu shiru, in ya dariya sai mu ɓata rai. Ma'ana an ƙi a bashi me? An ƙi a bashi fuska, an ji Bahaushe. Wa nan bari ko muna bijira liɗayyi bisaɗihi wajen naɗe shimfiɗarsa, in ya shimfiɗa sai mu naɗe. Ma'ana in ya murmushi mu sai mu haɗa fuska, in ya magana sai mu shiru, in ya saki fuska mu sai mu ɗaure ta, alamar dai ba a bashi fuska ba. Ila an ganna shadinal mugribu, sai har zuwa lokacin da mawaƙinmu mai zuwa da abin mamaki ya fara zuba waƙa. Wa mugarriduna, mai mana waƙa, almutribu, mai sa murmushi da dariya da farin ciki. Sai ce ila masu'adu la taslina habli wala ta'awina li mimma ulaqi sabartu alayki hatta ila sabri wa kada tablughu ruhu taraqi wa ha ana qad azamtu ala intisafin usaqi fihi khilli ma yusaqi fa in wasalan alazzu bihi fa waslun wa in sarman fa sarmun kaddalaki. Yadda aka yi wannan waƙa, shi wannan mai musu waƙar ashadi ɗin nan sai wannan baitukan ya ce ila masu'adu, ya ke su'adu, har zuwa yaushe ne La taslina habli, ba kya sadar da igiya ta, ma'ana soyayya ta, ina nuna miki soyayya, ke ba kya nuna min soyayya. Haba Su'adu, ina ta son ki, ke ba kya so na. Wala ta'awila, ba kya tausayawa li gare ni, mimma ulaki, daga abin da nake haɗuwa da shi. Kin san me so kunkona yake a zuciyarsa. Sabartu alayki, na yi haƙuri da ke, hatta ila sabari, ha haƙuri na ya ƙare Su'adu. Wa kada tablugur ruhu taraki, har gai ya kusa kaiwa karankarma, na kusa mutuwa saboda ke ya ke Su'adu. Ashe ba yau aka fara wannan ƙaryar ba. Wa ha ana qad azamtu alantisafin, to yanzu fa na yi harama alantisafin, zan wa kaina insafi, zan wa kaina adalci. Usaqi fihi khilli ma yusaqi, zan shayar da abokina irin abin da yake shayar da ni. Tunda ba kya so na, ni ma bana son ki. Fa in wasalan alazu bihi fa waslu, idan saduwa kike so to mafi daɗi shine a sadun. Wa in sarma, in so kike a yanke, fa sarmun katsalaki, a yanke kamar an saki juna. Inda na yi in jawo soyayya ki ta kiwa, to ƙara a rabin kawai. In saduwar ce saduwar, in rabuwar ce rabuwar. Qala fastafhamna al'abisa bil mathani, sai muka nemi fahimta daga mai wasa bil mathani, daga raya. Lima nasabal wasl al awwala, me yasa wasalin farko ya ce fa in waslan, me yasa ya masa nasaba? Wa rafa as-sani fa waslun, ya masa rufa. Fa aqsam bi turbati abuwaihi, ya rantsuwa da ƙasar da kabarin mahaifansa. Tunda zamanin jahiliya ana rantsuwa dama da irin waɗannan abubuwan da aka hana, shari'a ta hana. Qad na daka, yayi furuci ne bi makhtarahu Sibawaihi, da abin da Sibawaihi ya zaba. Sibawaihi ya yarda da wannan li'irabin. Fata sha'abat hina izin ara'ul jam'i, sai ra'ayukan mutane ya rarrabu. Wasu ka ce kai, wannan bai yi ba, ba za a ce fa in wasalan alazzu bihi fa waslun wa in sarman fa sarmun katsalaki. Suka ce wannan ba wannan li'irabin bai yi ba. Suka ce ba su yarda da wannan ba. Fice zawizin nasbi war rafi, cikin halasta nasaba a farko da kuma rufa'a a na biyu. Fa qala firqatu, wasu daga cikin su suka ce rafu'uhu ma huwa sawabu, kace fa in waslun alazzu bihi fa waslun, suka ce duk rufa'a za a yi musu, da aka yi kuskure. Wa qala ta'ifatu la yuz fihi ma illa al-intisab, wasu suka ce fa in wasalan alazzu bihi fa waslan, haka za a karanta shi. Wastabhama ala al-akharina jawabu, wasu kuma suka yi shiru ba su ce kala ba. Wasta'ara bainahum al-istikhabu, al-istikhabu kwarmato da kururuwa. Wasta'ara taururu bainahum, a tsakaninsu aka yi ta kwarmato ana ihu, kowa yana faɗar ra'ayinsa. Tun daga su bugaggu kuma an zo mas'alar nahawu, kowa yana so ya tsoma baki. Wa zalikal wagilu, wannan tsohon nan da ya kutso musu, yubdibtisama zi ma'arifatin, yana bayyana murmushin wanda ya san me ake ciki. Wa in lam yafuh, ko da bai furta ba, bi binti shafatin, da yar baki, shine bai ce kala ba. Hatta iza sakanatil zamajiru, sai da murya ta kwanta, ma'ana murya ta lafa. Wasa matal majzuru wal jaziru, da mai tsawa da wanda ake wa tsawa suka yi kurum. Qala, sai ce ya qaum, ana unabbi'ukum bi ta'wilihi, zan ba ku labarin sa, wa umayyizu sahihal qawli min alilihi, zan tantance muku gaskiyar faɗa da kuma mai mara lafiya. Wa innahu la yajuzu rafa'ul waslaini wa nasabuhuma, ya halatta duka ai biyu. Zai iya cewa fa in waslun alazzu bihi fa waslun, ya kuma iya cewa fa in waslan alazzu bihi fa waslan, kuma zai iya cewa fa in waslan alazzu bihi fa waslun, ya kuma iya cewa fa in waslun alazzu bihi fa waslan. Duk ya halatta hudun. Fuska huɗu dama Sibawaihi ya kawo a cikin littafinsa Kitabu Sibawaihi, ya kawo fuska huɗu, kowanne za a iya yi. Ya dangana ga me aka share. Dama gaban lau da in ana iya share mubtada da filinta, a bar maf'ulin, a bar kabar mubtada din, a cire mubtada, a bar labarin. Za kuma iya ce labarin abu mubtada. Sannan kana wasu muha, za a iya cire kana wasu muha, a bar labarin kana. Da ana yi gaban lau da gaban in, wanda yake cewa walau khataman min hadidi a hadisi, walau khataman min hadidi aw walau kana al mawjudu khataman min hadidi, sai zama an cire kana da ismuha an ba khabaruha. To ya halatta ai wannan.
In kuma kace fa in wasalun, shi kuma khabar mubtada ne. Aka cewa fa in huwa waslun, huwa waslun, kaga ya zama khabar mubtada ne. To zai iya zama fuska hudun duka za a iya, ya dangana ga me aka share a gurin. Shi yasa ya ce musu ya halatta a yi nasabar su duka biyun, kuma ya halatta a yi rufu'ar su duka biyun, kuma ya halatta a akasta. Na farko a yi masa rufu'a, na biyu a yi masa nasaba, na biyu a yi masa rufu'a, na biyu a yi masa nasaba, duk ya halatta. Eh, wa yahsibuna hawa yabquna al-khabar. Eh, kasiran zai shahara cikin alfiya ba. Wal mugayaratu fil i'rab bainahuma, kuma za a iya wato akasta li'irabi a cikin su. Ma'ana na farko ya zama rufu'a, na biyu ya zama nasaba. Wa zalika bi hasbi ikhtilafil idmari, ya dangana ga me aka cire, idmarin damirin da aka cire, wa taqdiril mahzuf fi hadha al midmari, da kuma kaddara abin da aka cire a cikin wannan fage. Qala fa farada fil jama'ati ifradun, sai wato wasu masu shishigi a cikin jama'a ɗin nan suka yi masa shishigi fi mumaratihi, cikin jayayya da suka ce sam bai halatta ba. Wan khiratun, kuma suka shiga fi mubarati, cikin wato tserateceniya da shi. Faqala amma iza da autum nazal, in kuka kira a zo a yi harbebeniya, a sauka a gudu a ƙasa, wata lababtu lin nidali, kuma kuka zage dantse domin a yi harbebeniya, to fa ma kalimatu, ga tambaya 12 zan muku. Fa ma kalimatu, wace kalma ce? Hiya in shi'tum harfun mahbubun, in kaga dama harafi ce abin so, a wismun, ko kuma ta zama suna fi harfin halubun, harafi ne mai tatsan nono. Wanne ne wannan? Suka ce na'am, na'am ne. In ka ce na'am, harfin ne mahabubun, tunda amsa tambaya aka yi. Zan baka, aka ce na'am, kaga akwai daɗi. Za ka zo ka ce na'am, kaga akwai daɗi. Inda duk na'am take mafi yawan ta daɗi ce. Kuma za a iya amfani da na'am wajen sunayen raƙuma. La an yahdi Allahu bika khairul laka min humurin na'am. To kaga harfin na'am shi kaɗai an rubuta shi zai iya ɗaukan na'am na amsa tambaya, zai iya ɗaukan na'amu na raƙuma da za a tatsi nonansu. Shi yasa ya ce wani abu ne, wani harafi ne in ka rubuta shi zai iya zama harafi, kuma zai iya zama sunan wata dabba da ake iya tatsan nonanta. To kaga na'am shine wannan, shine zai ɗauki wannan. To shine zai musu tambayoyi ne 12, kowace tambaya za ta zo da amsarta. Nan za mu tsaya. Wannan gurin yana da ɗan gautsi-gautsi haka, sai an bi shi a hankali. Isa ba ta da tsawo amma tana da gautsi-gautsi. Duk da aka yi a haji, duk mukamar da ya mata a haji ya ta da a kacici-kacici, to za ka ga yakan zo da abubuwa masu tsauri, saboda ai nuna gwaninta ake yi. Kuma dama al-uslubul adabi ai gurin nuna gwaninta ne. Al-uslubul ilmi shine ba a nuna gwaninta. Al-uslubul khatabi shine waɗanda ake yin huɗuba ranar Juma'a. Ya dangana ga maudu'in da ka ɗauko wanda kake son ka faɗakar da mutane akai. Shi ake kira usulubin da ake magana da mutane da shi kashi uku ne. Al-uslubul khatabi shine usulubi na lacca ko na huɗuba ko na isar da wani saƙo, irin wanda sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro suke lokacin da za a zuga mutane su fita filin daga, ko irin wanda limamai akan mumbari idan wani abu ya taso suke son su faɗakar da mutane, a yi amfani da harshe mai nauyi. Wani shi ake kira al-usulubul khatabi. Al-usulubul adabi kuma inda ake nuna gwaninta. Wajen nuna gwaninta dama ba guri ne da kowa zai gane ba, sai an nuna gwaninta ake nuna, saboda haka sai wanda ya saba jin irin waɗannan. Al-usulubul ilmi kuma shine mai daɗin, mai sanya koyar da kai ilimi, ai ba zai sa maka kalmomi masu tsauri ba a ciki. Yanzu kana karanta Ahlari da Qawaidi da Shimawi da Izziya da Risala, aji zaka ga da sauƙin ganewa, tunda so ake ka koya da wuri, to sai a sa amfani a lafazi mai sauƙi wanda za a fi saurin ganewa. Amma in ka zo irin su muƙama, dama ka zo guri ne dama da za a nuna maka gwaninta, tunda gwaninta ake so a koya maka ta sarrafa harshe, to ba za a yi maka abin da sauƙi ba. To shi yasa a nan da yake a haji ne za a yi waɗannan tambayoyi 12, za mu jinkirta su sai mu tsaya akan wannan insha Allah yana. Sai kenan daga inda ya ce fama kalimatun ko Daga nan za mu tashi. Fama kalimatin hiya in shi'tum harfun mahbubun aw ismun fihi harfun mahlubun wa ayu ism yataraddadu baina fardin hazimin wa jam'in mulazim. Tambaya 12 zai musu, duk kuma boyayya abu ne. Akwai wanda yake cewa ina ne namiji yake sa dan kwalin mace, ina ce mace take sa rawanin namiji. Amma fa da a cikin Larabci shine sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Shi a Larabci wajen adadi, in ka sa tato namiji ne, in ka cire tato mace ce. Eh? Yasa ya ce sakhara alaihim sab'a layalin, ai lailu ne, amma ka sa sab'a wa thamaniyata ayyamin, ai yawmu ne, yawmu sai aka sa masa ta, lailu kuma sai aka sa masa, aka cire ta din. Eh? To shine wannan inda in adadi ya zo daga kan adadi kaza, zaka ga ta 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 ake sawa. To in ka ga ta din namiji ne, in kuma ka ga babu ta din to mace ce. Har za a koma adadin da kuma zai koma na biyun, shi ke ɗaukar ta din na mace sannan ya koma na biyu. Duk za a yi wannan bayani insha Allah. To Allah ya ba mu dace.
Ya shigo da abubuwa da yawa.
An shigo da abubuwa.
Ya shigo da abubuwa da yawa.
Eh.